Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Zardin ya shiga ɗakinsa ya tarar da Marwa tana sallah. Nan ya ci karo da kwanukan abincin da aka kawo mata tun daga na safe, na rana har zuwa na dare. Ya juya abincin a cikin leda ya mayar da kwanukan kicin, sannan ya fita ya samo mata kaza da kuma madara ya kawo mata. Sai bayan ya fita ne yake ji a ransa me yasa ma ya je ya kawo mata abincin, wato ta raina abin da mahaifiyarsa ta kawo kenan. Daga baya kuma ya tunanin ai shi ne ke da alhakin ciyar da ita, ba wai mahaifiyar tasa ba. Haka dai ya ci gaba da wannan tunane-tunane yana faɗin kowa ka gani a duniya ba wulaƙantacce ba ne duk yadda yake, sai dai idan shi ne ya wulaƙanta kansa. A cikin darajojin da Allah ya yi wa ɗan adam babu zancen kuɗi a cikinsu. Wulaƙantaccen ɗan adam shine wanda ya dogara da wani ba da Allah ba, wanda yake ganin idan ba wannan ɗan adam ɗin da ya dogara shi ba to ba shi da madogara. Lallai zai samar wa kansa mafita domin zai daina aiki ne a Ɗan Ƙasa Holdings. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren Imam Zubair Ɗan Ƙasa kuwa shirara gudu yake akan titin da zai dawo da kai garin Kaduna daga Abuja. Yana cikin motarsa ne wanda zai iya kiran kansa da cewa shine mutum na farko da ke yawo a cikin irin motar Abuja gaba ɗayanta. Yana gab da shiga cikin garin Mina wayar Mami ta shigo. Ya yi amfani da hannun damansa wajen amsa wayar yayin da yake tuƙi da na hagu cikin ƙwarewa da gwaninta. Mami ta ce, "Ka taso ne?" "Har na kusa isowa Mina Mami, nan da 2 hours insha Allah zan iso." Ya kashe wayar tare da ƙara taka totur ɗin motar sosai, gudu yake kamar zai tashi sama. Sanye yake da wata shadda kofi color, kansa babu hula, wanda hakan ya bayyanar da tulin kwantaccen sumar kansa baka sidik mai santsi da sheki. Yana jin kansa cikin wasu mutane kalilan masu sa'ar samun abin da suke so a rayuwa, tunda Allah ya mallaka masa abin da rai da zuciya ke so tsayin shekaru 19. Don haka ba shi da abin da zai ce da mahaliccinsa sai godiya da neman daɗin falarsa da ni'imarsa. Karfe 6:30 ya iso garin gwamna, don haka kai tsaye alwala ya yi a harabar gidan ya wuce masallaci don samun jam'in magariba. Mami ta kwankwasa ƙofar ɗakin ta ji ta kulle da mukulli. Safa ta zo ta buɗe, sanye take da shadda wando kalar ruwan zuma, ta matse gashin kanta daga tsakiya. Mami sai ta ga 'yar tata ta ƙara kyau na ban mamaki, ko da yake hasken amurci daban ne. Ta yi murmushi ta ce, "Menene na sanya mukulli a ƙofar?" Ta ce, "Babu komai." Mami ta sake yin murmushi, ta san dan wanda aka kulle ƙofar, tunda aka tafi kai Marwa Zaria tun shekaran jiya ko falo bata ƙara leƙowa ba. A ɗakinsu take hidimominta, ta kulle kanta ba ta son yin mu'amala da kowa, daga mami har angon babu wanda ke shiga sabgarta. Shi baya garin ma tun wayewar garin Litinin ya wuce Abuja, inda yake fafutukar biza da fasfot ɗinta wanda ya karɓa a wurin mami. Ta ce, "Fito maza ki taya na aiki. Ai tun da Marwa ta tafi na san na yi rashin mai taimaka min a kicin." Ta yi raurau da ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai mami, ni ba na taya ki." Ta ce, "Da yaushe da yaushe kike taya nan? Kin ga ba na son dogon turanci, wuce mu je." Haka ta tasa ta a gaba har kicin tana cewa, "In banda Imam ɗin wa zai iya zama da ke? Ga kiwa, ga son jiki, ga yawan kwanciya kamar mage. Ba kya mm ba kya mm kamar wata jiƙaƙƙiyar tsimma. Ayin mace sai ka ce namiji, daga takarda sai biro. Ko huda huda yana samun lokaci ya shiga cikin yan uwansa yayi mu'amala mai daɗi da su. Idan ba kya hutar da idanuwanki, idan kin tsufa za ki samu matsala da su. Kin dai ji na gaya miki." Ta rasayar da kai ta ce, "Ni ce zan tsufa mami?" Ta ce, "A'a, ba za ki tsufa ba tunda hurul aini ce." Ta yi murmushi har wushiryarta da jerarrun haƙoranta suka fito. Ta taimaka wa mami suka haɗa abincin dare mai rai da motsi. Sauri take a gama ta gudu kada Imam ya zo ya same ta, wanda take Allah Allah ranar tafiyarsa ya zo ya bar gidan ta huta, don ba ta da masaniyar yaushe zai tafi. Ɗan halak ɗin kuma ɗan gatan mamin sai gashi ya shigo cikin takunsa na sassarfa ya shigo kicin ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana ƙare mata kallo kamar bai santa ba. Daga mami har ita babu wanda ya san da shigowarsa. Hirarsu suke yi suna dariya. Sai da ya kalle ta san ransa sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Mami, wani delicious ake shirya mana ne? Wannan irin kamshi haka tun daga bakin gate?" Tana murmushi ta ce, "Duk naka ne. Na san tun da ka bar gida baka tsaya ka ci wani kyakkyawan abinci ba sai shirme wanda baya riƙe hanji." Yayi dariya kaɗan ya ce, "Mami, kina sangarta ni.
Sai na tafi inda bani da gata in yi tara gaita. Gashi kuma Allah ya baka makiwaciyar mata, yaya za a yi kenan? Ya kai dubansa ga ɓangaren da take, idanuwansa a sanyaye. Ta haɗe fuska ta yi murtuk kamar hadari. Kai ka ce tunda aka halicce ta ba ta taɓa yin dariya ba, sai hura hanci take yi. Ya girgiza kai ya ce, haka zan yi maneji mami, an ce da babu. Ta ƙarasa masa, ai gara ba daɗi. Ita dai bata tanka musu ba, ƙarewa ma ko inda yake bata kalla ba, ta tsallake su za ta wuce. Cikin ƙasa da murya ya ce, kin gani ko mami, za ta tafi ta kulle ƙofa saboda ga dodonta ya zo. Ita ma mami ranta babu daɗi, tausayin Imam take ji sosai, ciwon kana so ba a son ka matuƙar ciwo ne da shi. Ta ce, to yaya zan yi muku ne Almustapha? Ita taurin kai, kai kuma baka iya lallashi ba. Ya ce, wallahi mami ba zan zauna ina lallasar ta ba, ai sai ta raina ni. Ta yi dariya ta ce, ka daina cika baki Imamu Almustapha, ranar rarrashi bata zo ba ne, amma tana nan zuwa. Ya ce, to mami ke ki lallasar min ita mana, ko yar hira ce ta bari mu yi kafin na tafi, kin san halin rai. Mami ta katse shi da cewa, ni nake maka auren da zan je in maka bambaɗanci? Tunda ka ce ba za ka iya ba, to ku yi ta zama a yadda kuke, ruwanku. Lafiya lau za ka je ka dawo insha Allahu, ka zo ka same mu cikin alheri da ƙoshin lafiya kamar yadda ka bar mu. Ya taya ta ɗaukar kulolin suka fito, masallaci ya koma don ya yi sallar isha, inda ya tarar da daɗi suka yi sallar tare, sannan suka shigo cikin gidan suka nufi teburin cin abinci. Dadi ya ɗago yana kallon su ya ce, wai ina Safa ne? Shahida ta ce tana ɗakin su. Ya ce kirawo ta. Har ta yi shirin barci, tana tufke gashin kanta yadda za ta ji daɗin kwanciya. Shahida ta kwankwasa ƙofar daga ciki ta ce, waye? Idan matambayi ne, abin da Shahida ta ce a kufule. Ta buɗe ƙofar tana dariya ta ce, ki zo daɗi ke kiranki. Ta yafa mayafi ta bi bayanta tana ƙunƙuni. Ita dai an dame ta wallahi. Shahida ta ce, ki ce ba za ki je ba mana, ba shi kenan ba. Ta tura baki ta ce, to ban ce ba. Dadi ya bi ta da kallo har ta zauna a jikin mami. Gaba ɗaya ta rame ta yi sanyi, tausayinta ya kama shi. Sai dai ta wani fannin ya fi jin tausayin Imam ɗin da ya ƙwallafa burin rayuwarsa da soyayyarsa a kanta tun haihuwarta. Ya rasa menene aibin ɗansa da ta kasa sansa, shi kuma ya rantse har bayan ransa ba zai tada wannan aure ba. Cikin kulawa ya ce, ba ki da lafiya ne? Ta girgiza kai, lafiya ta ƙalau. Gobe ne zaki koma makarantar? Ta ɗaga masa kai, ya ce, ki magana mana. Sai ɗaga man kai kike yi kamar wata ƙadangarwa. Ta ce, eh, amma hostel zan koma, ba zan iya zamani kaɗai a gidan nan ba. Ya dube ta yana kiyasi ya ce, to menene fa'idar komawarki tunda barin makarantar zaki yi ma gaba ɗaya? Hawayen da take tattali suka ƙwace, tsoronta kada a ce ta bi Imam. Ta ce, don Allah daɗi, a bar ni in yi karatu na, na yi nisa kuma ina jin daɗinsa. Ya ce, to menene abin kuka a nan? Kin san dai yanzu ba mu da iko da ke sai yadda mijinki ke so. Ya juya ga Imam wanda kansa ke kan wayarsa yana danne-danne kamar baya jin su. Ya ce, yaushe za ka tashi? Ba tare da ya ɗago daga abin da yake yi a cikin wayar tasa ba ya ce, gobe da asuba insha Allah. Ya ce, to idan zai yiwu ka ƙara kwana ɗaya don ku samu lokaci ku yi shawara a junanku. Ya ce, ni daɗi duk yadda ka yi daidai ne. Ya yi murmushi ya ce, saboda kana tsoronta? To bari na gaya maka, ba a sakarwa mace ragamar kanta, ka zama namijin duniya ma'abocin gwagwarmaya da rayuwa kala-kala. Kada ka bari soyayyar da ke zuciyarka da sa ka kasa tankwara iyalinka. Ku tashi ku je ku yi shawara a tsakaninku, abin da kuka yanke gobe ku sanar da ni. Da haka taron ya tashi, kowa ya nufi ɗakinsa. Sai dai har zuwa washe gari babu wanda ya nemi ɗan uwansa tsakanin Safa da Imam. Ita taurin kai da rashin son dukkan wata alaka da za ta haɗa ta da Imam ɗin, sai ta haɗu da wanda ya dame ta ya shanye wajen rashin son wargi da muskilanci. Imam irin mazan nan ne da duk soyayyar da suke yi wa mace ba za su lazamci ta raina su ba, sannan ba zai taɓa barin ka gane weakness ɗinsa ba. Shi Imam ko yana matuƙar son abu da wuya ka gane saboda rashin son raini, sai a inda ya san za a yi maraba da shi, da abin da zuciyarsa ta zo da shi ko take kunshe da shi. Mami kaɗai yake iya gaya wa cikinsa kamar ba ita ta haifi Safa ba. Abin duniya ya taru ya yi wa Safa yawa, ga kewar 'yar uwarta, ga hukuncin da daɗi ya yanke mai nuni da cewa in har tana son karatunta sai da amincewar mijinta. To ina ta gan shi ma balle ta tambaye shi. Shi wani irin mutum ne wanda ya zame mata mai wayar sha'ani ba kamar sanda yake yaro ba.
Ta manta shekaru kan canja mutum, kana girma ne kana ƙara sanin ciwon kanka. Baya shiga sabgarta, baya zuwa inda take tun daga ranar da aka ɗaura musu aure. Harkokin gabansa kawai yake yi, hankalinsa a kwance. Gashi ita ko lambar wayar sama bata sani ba. Dole ta tsaga ballanta ta tambayi Anti Shahida, dan ta san agogon da ke liƙe a bangon ɗakinta da wanda ke ɗaure a tsintsiyar hannunta na hagu ba ƙarya suke gaya mata ba. Sauran 'yan awanni ƙalilan Imam ya bar Najeriya da igiyoyin aurenta da kuma igiyoyin karatunta da ta sha matuƙar wahala a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba ko tambayar dalili, Shahida ta bata. Ta zuba su cikin wayoyinta da Zahardin ya bata, waɗanda da su take amfani har yanzu. Don ranar ɗaurin aure ta ba wa Badar, ta ce ta neme shi ko cikin mutane ne ta bashi, amma ya dawo da su ya ce a ce mata ta riƙe, ya bar mata duniya da lahira. Karfe 4 na yammacin ranar ta yi zugum riƙe da wayoyi a hannunta, ta rasa ta inda za ta fara masa magana. Kira za ta yi ko kuwa text za ta yi? Duk wani tunaninta ya ƙare ne akan cewa idan ta yi masa text ko kira, ya tabbata ta ɗauke shi a matsayin miji kenan. Bayan ta gama cewa ba ta son shi a matsayin miji, kuma haka abin yake har gobe a ranta. Sannan ba ta san irin karɓar da zai yi mata ba, don ta lura green snake ne, ta ruwan sanyi suke ladabtar da zuciyar ɗiya mace, ba ta lallashi da tarairaya kamar Zahardin ba. Da ta ga dukkan wannan ba zai mata ba, ga lokaci yana ja, kuma ta ji yana gaya wa mami zai bi jirgin ƙarfe 8 ne na dare, gashi yanzu ƙarfe 5 ne na yamma. Sai kawai ta saduda ta soma yin text ɗin, fuskarta kamar ta fashe da kuka. Yana haɗa kayansa a cikin trolley a lokacin da ya ji alamar shigowar sako cikin wayarsa. Mami ta aiko Shahida da kilishi da dambun nama mai yawa, ta ce ya haɗa a kayan. Hajiya Mama kuma gireba ce bokiti guda ta kawo masa, don yana son gireba sosai. Yana murmushi ya karɓi saƙon mami, ya yi masa mazauni kusa da na Hajiya Mama. Ya ce da Shahida a ce da mami na gode. Har ta kai bakin ƙofa ya kira ta, ta dawo ta zauna. Ya ce, "Safa me take yi yanzu?" "Wallahi ban sani ba." Kamar ba shi ba, saboda yadda muryarsa ta yi ƙasa sosai, ta nuna wani irin mutum mai azabtuwa a cikin soyayya matuƙa. Yanayi ne da Shahida ba ta taɓa ganin ɗan uwan nata a ciki ba. Ya ce, "Shahida, don Allah, a matsayinki na mace mai shekaru fiye da ƙannanki kuma shaƙiƙiya a gare ni, wanda nake da tabbacin ba za ta gaya min ƙarya don in ji daɗi ba, ta ɓoye gaskiya don na cutu ba. Ina da wani aibu ko wani hali mara kyau ne da Safa ta kasa sona?" Tausayin ɗan uwan nata ne ya kama ta, tace, "Wallahi wallahi ka ji rantsuwar musulmi kenan ko? To ba ka da shi." Ya ce, "A ganin ki menene matsalar?" Ta rintsa ido ta ce, "Ya Imam, shi so ba a nan yake ba. Dubi Zaharuddin, ai bai kai ka ba, ka fi shi komai, amma ta so shi. Shi yasa tun farko na yi fatan a ce ina ma Marwa ka nema, dan ita ce mai yi maka soyayyar aure ta gaskiya." Ya buɗe baki yana kallon ta ya ce, "Waye gaya miki?" Dariya ta yi, "Na san komai, kada ka manta ƙannena ne, tare muke rayuwa, kuma na fi su hankali, sannan dukkan wani takunsu akan idona suke yin sa tun haihuwarsu har girmansu. Marwa ce take yi maka email ba Safa ba, Marwa ce take baka greeting cards da sunan Safa, Marwa ce take yi maka asartacciyar soyayya wacce babu son zuciya a cikinta, domin ta yi juriyar da har yau ‘yar uwarta ba ta taɓa ganewa ba." Ya ce, "Me yasa tun a lokacin baki gaya min ba?" Ta ce, "Ta yaya zan gaya maka alhalin lokacin idonka ya rufe da soyayya? Baka ji baka gani, balle ka gane inda ake maraba da soyayyar taka. Ta yaya zan shiga tsakanin 'yan uwa biyu, karewa ma waɗanda suka fito duniya a tare kuma a lokaci ɗaya?" Ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Ni ban sani ba, kuma ko da na sanin ma babu abin da zan iya yi. Safa kawai na san rai da zuciya ke so a faɗin duniyar nan, kuma ita za su ci gaba da so har duniya ta ƙare. Zan yi maneji a haka Shahida, kuma ina ji a jikina wata rana na zuwa da za ta so ni, musamman idan muka haihu a tare. Wuyarta mu kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya shine mai wuyar kuma ya tabbata. Ni dai na san ba zan tsaya ina lallashin ta ba dan ta so ni, ai sai ta raina ni." Shahida dariya ce ta kama ta a ranta ta ce, "Ya Imam kenan, son girma kamar gyambo, wani raini ne kuma ya saura tsakanin miji da mata? Ai da daban, yanzu kuma daban, zancen discipline sai unity and cooperation." A fili kuma ta ce, "Yayana kenan." Ya dago ya dube ta, "Safa ba kai ne ba ta so ba kwata-kwata, I'm sorry to say, kai ma kana da laifi, mutum ne kai." Ya saki rigar da yake ninkewa ya fiddo idanuwa ya ce, "Ni ɗin?" Cikin dariya ta ce, "Kwarai kuwa, baka lallashi, tarairaya da nuna zahirin soyayyarka, ba haka Zahardin yake ba, mutum ne ɗan soyayya wallahi, wanda ya iya nuna wa mace so har ta ji tamkar babu wani ɗa namiji da ya saura a duniya bayan nata."
Da waɗannan makamai Zahardin ya yaƙi zuciyar Safa kuma ya samu. Dalili shine mu mata muna da individual differences a fannin soyayya. Wata tana so a nuna mata ƙauna a zahiri da baɗini, wata tana so amma a ɓoye, wato daga ita sai mijinta. To bari ka ji, Safa tana daga cikin matan nan da ke so a nuna musu so da zuciya da gangar jiki a zahiri da kuma baɗini. Idan suna tare, soyayyar da yake yi mata ba ta ɓoyuwa, amma kai aƙidar ka daban ce, ba na jin ko kalaman soyayya ka iya. Ka daina treating ɗinta kamar sauran matan da ka sani. Ka yi la'akari da bambancin ƙabila da al'ada. Matan Turawa da kuke tare da su ba su san darajar kansu ba, balle su san martabar da Allah ya yi musu. Shi yasa suke hauka a kanku, suke bin ku kamar jakai, suke nuna muku soyayya ba ku kuke nuna musu ba. Unlike namu matan da aka halitta da kunya, kawaici da bin al'ada, musamman Safa. Idan kai duba ga yanayin rayuwarta, za a iya cewa kanta a duhu yake, banda karatu bata san komai ba, sai wanda aka koyar da ita. Abin nufi, she is not exposed to modern society, not interested to social networking. She is just acting according to her experiences, wato dai yadda aka tafiyar da ita a baya. Bata wani san cewa yanzu mata ke bin maza ba, bata san wai mata tarairayar namiji suke yi ba. Safafa ko talabijin ba ta kallo, ba ƙawa, ba abokiya, balle aminiya, ba ta karance-karance sai wanda ya shafi karatunta. Wannan ce kake cewa ba za ka rarrasa ba, sai dai ita ta kwantar da kai ta soka, to a wanne dalili? Rannan fa ina ji kana cewa mami wai ta rarrashe ta. Haba ya Imam, wannan dutse ce mai babban daraja kamar diamond, ba za ka siye ta da sauƙi ba. Sannan an halicce mu mu mata da juriya fiye da ku, ta yadda ko muna son mutum za mu iya jurewa mu danne har sai ya sauke kai ya nemi soyayyar tamu don ƙashin kansa. Ta wace hanya ka taɓa neman soyayyar Safa a sanda ta soma mallakar hankalin kanta? Kwanciya fa kai kana harkokin ci gabanka saboda tabbacin da kake da shi kawai na cewa taka ce, babu wanda ya isa ya ƙwace maka ita. Anya, anya kuwa ya Imam, don haka nake baka shawara ka cire rawanin girman kai, ka lallashi matarka, ka nemi soyayyarta a hankalce, ka mantar da ita Zaharaddin. Duk da na san zuciyar ta Marwa ce ba za ta kuma ɗarsa mata wani abu akan mijin Marwa ba. Ka ji tausayinta mana, an raba ta da wanda ta miƙa wa zuciyarta sabida kai, kuma ta yi biyayya. Ai ko bata cancanci jin tausayi ba, ta cancanci rarrashi. Babu abin da zai ragu daga jikinka don kayi hakan. Ni na gaya maka, idan har ka jure da hakan wallahi za ta sako. Murmushi yayi yana mamakin a ina Shahida ta san duka waɗannan. Wannan ba abin mamaki ba ne, domin Shahida 'yar siyasa ce, sai dai bai tambaye ta ba, bai kuma ce ya karɓi shawarar tata ba ko bai karɓa ba. Sai dai can a ƙarƙashin zuciyarsa ya yarda cewa kowanne irin ilimi da irin nasa fannin. A ƙoƙarinsa na son kawar da tasirin da zantukan Shahida suka soma yi a yanayinsa da zuciyarsa kada ta fahimci hakan, sai ya ɓallo sabon zance ya ce, ke kuma aure sai yaushe Shahida? Duk waɗannan alhazan da ke yi mana sintiri a gida kullum ta Allah ina lura da su fa, me zai hana ki fidda ɗaya ki aura idan hankalinki ya kwanta da shi? Ta ce, wallahi ya Imam, duk suna da iyali, ni kuma ba zan auri mai mata ba. Ya ce, Allah ya yi zaɓin alkhairi, amma ya kamata ki san cewa kin girma fa, ya kamata a ce a yanzu kina da yara guda biyu. Dariya ta yi ta fita tana cewa, tun da kai gashi ka riga ni, sai in jira naka yaran mu raba idan ban samu mara mata ba. Shi sam ya mance da wani sako da ya shigo masa. Shahida ta tafi da hankalinsa sosai, sai da ya gama haɗa kayansa tsaf sannan ya ɗauki wayar. A take kiran shugabansu Mr. Ben ya shigo, ya tambaye shi har yau bai taso ba ne? Ya ce zan taso an jima kaɗan. Ya zauna a bakin gadonsa ya buɗe saƙon, bai san lambar ba, ya karanta saƙon kamar haka: za ka tafi baka ce da daɗi komai ba. Nan take ya gane mai lambar, ya yi murmushi ya koma ya gida da filo a ƙarƙashin haƙarƙarinsa ya tura mata gajeren saƙo, ban san mai lambar ba. Bayan ta ci karo da nasa saƙon ta ce, kana son ka san waye ko? Da alama a ƙufule ta yi masa reply ɗin. Ya yi murmushi ya kai hannu cikin sumar kansa yana cakuɗawa a yayin da numfashinsa ke fita da sauri-sauri. Ya yi ƙoƙari ya yi replying amma ya kasa danna komai saboda yadda wata irin kasala ta saukar masa. Wani zazzaɓi-zazzaɓi ya soma ƙoƙarin rufe shi nan take saboda azabar soyayyar da yake ɗanɗana. Gashi dai faɗa take yi ba kalaman soyayya ba, amma ji yayi kamar rungume shi ta yi tana yi masa kiss. Gaskiyar Shahida ne, wannan dutse ce mai babban daraja kamar diamond, ba za ka iya siyansa da sauƙi ba. Kowane acting ɗinta a kansa burge shi yake yi, mai daɗi ne ko mara daɗi. Da ƙyar ya samu ya rubuta kalmar A. Ta gane ma yake yayi yawo da hankalinta, sai ta kashe wayar gaba ɗaya, ta koma gadonta ta kwanta abin tausayi, ta ma rasa abin da ke mata daɗi.
Sai da ya yi wanka ya shirya tsaf, ko da yake ta wani fannin Imam ɗin ruwa biyu ne, mamansa Shuwa Arab ce, babansa kuma Bahaushe. Yana rataye ne da wata kyakkyawar bakar jaka wadda ko matsansa ke ciki. Ya nufi ɗakin Hajiya Mama suka yi sallama, sannan ya taho ɗakin Mami. Sun jima suna sallama, ya kasa tafiya, kuma ya kasa tambayar ta abin da idanunsa ke son gani. Gane hakan da Mami ta yi ya sanya ta ce, "Ka je mana ku yi sallama da ƙanwar taka." Ya ce, "Ƙyale ta Mami, ita ya kamata ta fito ta yi min rakiya, amma ban isa ba, don haka kawai ki gaishe ta, ki gaya mata cewa na tafi." Mami ta riƙe hannunsa ta ce, "Idan ita yarinya ce, to kai ma yaro ne da za ka dinga biye mata kuna kunci da juna? Wannan baya cikin tsarin musulunci, san baya ciki. Ko da a ce ba ma'aurata kuke ba, menene duka wannan shashancin?" Ya ce, "Ita zaki tambaya Mami, ba zan dinga shiga al'amuranta tana hararata ba, ko ba mijinta ba ne ni, ai gaba nake da ita, amma yarinyar nan ba ta jin kunyar ko a gaban wane ne ta harare ni." Mami ta yi murmushi ta ce, "To ka yi haƙuri, ai babba juji ne." Ya ce, "A'a wallahi banda ni Mami, yanzu sai na targaɗa ta in kuma kwana lafiya." Ta ce, "Je ka ku yi sallamar, ka yi haƙuri, ta ci albarkacina." Tana riƙe da hannunsa har saman bene, an yi sa'a bata rufe da mukulli ba. Suka shiga, Imam na bayanta. Kudindina take cikin bargo sai rawar ɗari take. Mami ta ce, "Lafiya Safa? Duk uban zafin nan da ake yi kika shige cikin bargo?" Ta buɗe idanuwanta a hankali, sun kankance sun yi jawur. Da sauri Imam ya ƙarasa ya janye bargon, ta yi hanzarin dunkule jikinta saboda ƙananan kaya ne a jikinta. Daidai kanta ya zauna ya kai hannu a kan goshinta, zafi rau kamar wuta, sai rawar ɗari take yi. Haƙoranta na karo da juna. Ya ce, "Subhanallah, Mami ba ta da lafiya." Duk ya gigice ya ruɗe. Ruɗewa da gigicewa irin wanda Mami ba ta taɓa ganin yayi ba. Tuni ya hullar da jakar hannunsa, ita ma mamin ta ƙaraso ta ɗauki kanta ta aza a kan cinyarta, ta ce, "Kashe kanki kike so ki yi Safa? Ki dinga kulle kanki kina cuta ke kaɗai a cikin ɗaki?" Bata amsa ba. Ƙwayar idanuwanta ta mayar ta rufe, zarazaran gashin idanuwanta suka bi idan suka yi linkif. Mami ta nuna masa doguwar riga sakala a jikin hanga ta ce, "Maza ɗauko ta sa mu tafi asibiti, kai kuma ka tafi kada jirgi ya tashi ya barka." Wani irin kallo ya yi wa Mami ya ce, "In je ina Mami, alhali ba ta da lafiya?" Cikin fushi da haushin Safa, Mami ta ce, "To zaman ka ne zai sa ta warke? Ko me ya same ta, ai ita ce ta jawo kanta. A yi mutum sai taurin kai da rashin tawakkali, zaki haɗa kanki da hawan jini haka kawai, me aka yi miki? In dai Imam ne tafiya zai ya bar miki ƙasar ma baki ɗayanta, ba ma garin ba. Ai kuwa sai dai ki mutu, ko kin mutu za mu sa shi ne kawai ya wanke ki ya kai ki kabari ya dawo, mu shafa fatiharsa da wata wadda ta fi ki da dukkan abin da kike takama da shi. Ni in ban da kai ma wa zai kwashi wannan mai bakin halin da bakar zuciya?" Yayi dariya a ransa ya ce, "Mami kenan." A fili kuwa cewa yayi, "Mami, ni fa ba inda zan tafi sai Allah ya bawa matata lafiya." Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin.